Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga Manha Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dawowa ya inda katifar take ya cire bargon, ido ya zaro waje. Don ganin yadda zanin gadon ya ɗan ɓaci kaɗan. Mamaki ne ya kama shi, dama ba kowace mace ce ake ganin jini a daren farkonta ba. Ya san Lubna ta girma Asma'u, amma ita jinin da ta zubar ma har tsoro ya bashi a lokacin. Sai kuma ga shi Asma'u ita babu sosai, Ubangiji mai iko. Matan ma akwai bambanci a tsakaninsu kenan. Hattara samari, ku daina ɗaukar cewa dole ne sai kun ga jini a daren farkon matanku. Za ku yarda ta kawo budurci cikakke gare ku. Mata kala-kala ne, ba kowacce ba ce ake ganin jini a daren farkonta. Mutanen da suna aurar da yara suna ƙanana ne, shekara 12, 13, 14. Ka ga kuwa waɗannan yara ne ɗanyu, dole ne a iya ganin jinin. Kuma a lokacin matan ba sa yawan yin abubuwan da zai saka budurcin su yin rauni. A yanzun kam ba haka ba ne. Mafi yawanci ana aurar da mata 18, 19, 20, 21, 22 zuwa abin da ya yi sama. Ga kuma abubuwan 'yan mata kan yi da ke saka budurcinsu yin rauni ba tare da sun sani ba. Yawan ɗaukar abu mai nauyi, horo da ake ba ma yara a makaranta, hawa mashin, tsallaka kwata, yawan tsalle-tsalle musamman da yanzu 'yan mata suka lalata kansu wajen rawa. Irin waɗannan abubuwan da dama waɗanda ma ban lissafo ba, duk suna saka budurci yin rauni saboda mace ta kasance ma'abociyar kamewa. Mata sai mu kula, ko kuma maza ku fahimce mu. Ba wai ganin jini face-face a gado ba ne alamar mace ta kawo cikakken budurci gidan miji. Allah ya sa mu gane, amin. Yaye zanin gadon ya Umar ya yi zuciyarsa fes babu wani waswasi a kan Asma'u. Domin kuwa shi ne shaida a kan tsam ya same ta. Ba ma ƙaramar wahala ya sha ba wajen fasa ta, lallai ya kamata sauran maza irinsa su fahimci haka su ma. Asma'u kam tuni ta idar har ta kwanta a wajen. Wani zanin gadon ya sake duk da waɗannan ɗin bai ɓaci da yawa ba amma bai dace a bar sa ba. Yana canzawa ya ɗauko ta ya maida saman katifar don bacci take yi sosai. Zanin gadon ya kai bayi ya saka a bokiti ya wanke tas ya je ya shanya. Yana gamawa ya dawo ɗakin ya kwanta tare da rungume abarsa suka koma barci mai daɗi. Sai ƙarfe 1:04 Allah ya ba su ikon farkawa kusan a tare. Amma Asma'u ta riga ya Umar tashi, motsin tashinta ne ma ya tada shi. Tana jin motsin tashin shi ta lafe ita a dole barci take yi. Murmushi ya Umar ya yi tare da yi mata cakulkuli. Dariya sosai ta zo mata duk da zafin da take ɗan ji don ta yi motsi babba. Hakan bai saka ta daina ba. Ganin yadda take dariya ya saka ya Umar dariya shi ma. Ƙanƙame ta ta yi sosai tana ci gaba da dariyarta da faɗin ya Umar yi haƙuri don Allah. Allah kuwa abun nan babu daɗi. Daina yi mata yayi ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tsam zuciyarsa fal farin ciki. Sun kai 30 minutes a haka yana gaya mata daɗaɗɗen kalamai waɗanda suka saka ta ƙara ganin ƙimarsa a idonta. Dama can ita ba ta jin haushinsa. A ganinta ma hakan zai iya zama sanadin da zai sa ya so ta saɓanin da da ita ke ta fama da dakon sonsa a zuciyarta. Bayan wani lokaci ya ɗauke ta cak sai bathroom, zille-zille ta fara yi ita a dole. Ita a dole ba za ta yi wanka da shi ba, shi kuma ya ce ba ta isa ba. Ai daga yau tare ma za su ringa wanka. Don shi hakan yana cikin tsarinsa. Ganin za ta fita ya ɗebo ruwa ya zuba mata a jiki dole ta tsaya a wajen cak. Shi kuma ya shiga yi mata dariyar tsokana. Taɓara ta fara zuba masa shi kuma yana lallashi har aka kammala wankan ya ɗauko kayansa kamar ɗazun. Da ƙyar ta samu ya yarda ya tafi ɗakinsa ya bar ta ta shirya ita ma. Kowa shirinsa ya yi mai kyau. Asma'u ta ɗan daure ta gyara ɗakin da babban falo sannan ta shiga kicin don nema musu abin da za su saka a bakin salati. Ganin rana ta yi sosai sai kawai ta ɗaura jalof ɗin taliya da dankali. Ta saka busasshen kifin da ya Umar ya saya musu shekaran jiya. Cikin 'yan mintuna ƙalilan gidan ya cika da ƙamshi ainun, dama Asma'u gwana ce a wajen abinci. Ya Umar da ya tsaya haɗa wasu takardu, ya yi shirin tsatsaf cikin shadda fara tas Dakakkiyar shadda ce 'yar ubansu. Ya ɗinka ta tun yana shanawa da naira, shaddar ɗinkin zamani ne, fitar ta yi masa kyau ainun. Ya ɗauko baƙar hula ya saka, ya saka safa da takalmi baƙi sau ciki. Wayyo masu sauraro, tamkar ba ya Umar da ke cikin ƙangin rayuwa ba. Idan ka gansa za ka ɗauka har yanzu a jiƙe yake da laimar kuɗi. Fitowa yana ta ɓulɓula ƙamshi tamkar wanda ya yi wankan turare. Ya leƙa ɗakin Asma'u ba ta nan. Jin motsi a kicin ya saka shi nufar can. Asma'u da ke jera abinci a kan tire don ta kammala komai. Ta jiyo ƙamshin turaren ya Umar ya yawaita a wajen. Lumshe idanu ta a hankali ta buɗe a kansa, ba ƙaramin tafiya da ita wankansa ya yi ba. Shi ma ta yi masa kyau sosai. Ƙarasowa ya yi cikin kicin ɗin ya rungume ta cikin kunnenta ya raɗa mata, "My Husna, wa ya gaya miki amarya na aiki a irin wannan ranar?" Fuskarta ta shiga sinnewa a ƙirjinsa ita a dole kunya. Ya ɗago fuskar tata a cikin tafukan hannunsa, idanunsa suna yawo bisa kyakkyawar fuskarta. Kiss ya manna mata a goshi da hanci. A hankali ya furta, "Allah ya miki albarka mai Husna, ina ƙaunar ki sosai." Sai da ta ƙara sinne kanta a ƙirjinsa sannan ta ce, "Ni ma haka yaya, ina ƙaunar ka." Rungume ta yi tsam yana juyi da ita don murna. Sun daɗe a haka sannan ya ɗauki tire ɗin abincin suka je falo. Tare suka ci abincin duk da Asma'u a kunyace take, ko ido ba ta son su haɗa da shi. Bayan sun kammala ya taya ta suka gyara wajen sannan ya ce bara ya je wajen Alhaji Mai Kano. Dama ƙarfe 2 ya ce ya dawo. Addu'ar fatan nasara da dawowa lafiya ta masa, shi kuma ya ce ta je ta kwanta ta sake hutawa don an jima za a ƙara irin amsar jiya. Ai ba ta bari ya rufe bakinsa ba ta kwasa da gudu zuwa ciki. Dariya ya fita yana yi da jinjina shirme irin na Asma'u. Ita ma ta ida shiga ciki da gudun nata tana dariya. Don haka ta yi dariya sosai har da riƙe ciki, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana mai cike da tarin farin ciki. Wai yau ni ce da ya Faruk manne da juna yana gaya min kalamansa masu daɗi da tsada. Ya Allah ka ɗorar mana da wannan farin ciki har ƙarshen rayuwarmu. To amin Asma'u. Salabuna an sha shagalin biki, kuɗi kam sun yi kuka a bikin nan. Komai an yi shi a sarauce. Salabuna kam a shiga wannan a fita wannan, dama ɗinkuna suka yi na garari ita da Suhaima. Zuwa yanzu kam amarya ta zo gida. Taro ma ya tashi kowa ya kama gabansa, su Lubna suna ɗaki ana ta zabga barcin gajiya. Gidan tsit kamar babu bil'adama a cikinsa. Sai can na ɗan jiyo hayaniyar su twins a ɗakinsu, can na nufa don na gane ma idanuna. Ai ko su ne suke ta tsalle-tsalle a gado duk sun hargitsa ɗakin. Babu laifi, yaran sun yi girma. Sun yi girma sosai, ga kamanninsu da ya Umar sun fito sosai. Sai dai Hassana fara ce, Usaina ce dai komai na ya Umar bata bari ba. Har dariya idan ta yi kamar tasa. Alhamdulillah, ya Umar ya yi ma Alhaji Ahmad Mai Kano bayani gamsasshe a kan rabuwarsa da mahaifin Lubna. Da yake mutum ne mai fahimta, sai ya gamsu da komai, ya kuma ba ma ya Umar haƙuri. Ka yi haƙuri Umar da abin da suka aikata maka. Amma ina da tabbacin babu laifin Alhaji a wannan lamarin. Sai dai idan matarsa ce ta zuga shi, na san halinta ba ta da kirki ko kaɗan. Ba ta so kowa ya raɓi Alhaji, don a ganinta za a ƙarar musu da dukiya. Murmushi Umar ya yi, ya ce to Allah ya kiyaye, amin dai Umar. Yanzu za ka iya fara zuwa aiki daga nan zuwa Monday. Alhamdulillah, na gode sosai Alhaji, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi, amin Umar. Daga nan ya Umar ya tafi, sai kuma gidan Inna. Babu kowa a tsakar gidan sai kaji da su Inna ke kiwo. Suna ta kai kawo. Ya kuma yin salama a ƙofar ɗakin da takalma suke birjik har wajen ƙafa shida, kusan a tare suka amsa. Sannan ya shiga. Sannan da zuwa suka shiga yi masa da gaishe shi yayin da shi kuma idonsa ke bin Haris da kallon mamaki. Dama yana zuwa gidan nan. Shi ma kansa Haris ɗin ya lura da kallon da yayan nasa ke masa. Don haka ya ƙasa da kansa alamun jin kunya. Inna duk tana kallon su. Ya Umar ya je kusa da Inna ya durƙusa cike da ladabi ya gaida ta. Cikin fara'a ta amsa masa da tambayar lafiyar iyali, ya ce komai alhamdulillah. Asma'u ma na gaishe su. Muna amsawa. Kallonsa ya maida ga Saratu ya ce sarkin yawo kenan. Ke kam kina iya sati ɗaya baki zo gidan nan ba. Kanta a ƙasa ta ce ya Umar wallahi har sati 3 ina yi fa. Harara ya ɓalla mata a'a har shekara kina yi. Inna ba kwana 4 da suka wuce na zo gidan nan na tarar da yarinyar nan ba a gidan nan.
Dariya Inna ta yi, wallahi haka ne Umar, ni ma yanzu babu jimawa na gama mata faɗan yawo. Dan ba abu ne mai kyau ba. Ya Umar ya kuma hararta. Mijin naki ne sakarai da yake barinki. Ke ko saboda yara yawon baya damunki, to daga yau kar na sake ganin ki a gidan nan sai nan da wata 3. Idan ba haka kuma ba, ranki zai ɓaci matuƙa. Gyaɗa kai ta yi, duk da hukuncin nasa ba wai ya mata daɗi ba ne ba. Dan Anty Saratu akwai ɗan banzan yawo kamar ta ci ƙafar kare. Shi ma mijin nata baya so amma saboda yana matuƙar son ta, sai yake barinta. Daga nan hira aka ɗan taɓa wadda ya Umar ba wani saka musu baki yake yi ba sosai. Gara ma idan Inna ta yi magana zuwa can ya ce Inna, na zo wajenki ne. To yaron arziki ni ma kuma dama ina neman ka. Saratu da Hasiya Fati ku fita amma Haris ya tsaya. Ɗagowa ya Umar ya kalli Haris ɗin da ya yi ƙasa da kansa don ba ƙaramar kunyar ya Umar yake ji ba. Bayan fitarsu, Inna ta kalli ya Umar, Umaru, ina so ka bani aron hankalinka a nan. Mu fara maganar da Haris ya zo da ita. Duk da na san baka zo min da sakaran magana ba kai ma. Amma na Haris ma yana da matuƙar muhimmanci. To Inna ina sauraron ku. Inna ta kalli Haris da ya marairaice fuska tamkar zai yi kuka. Haris, taso ka zo nan. Jiki a sanye Haris ya taso ya zo kusa da ya Umar ya zauna. Inna ta nuna masa ya Umar da ido. Zamansa ya gyara muryarsa na rawa ya ce yaya, don girman Allah ka yi haƙuri ka yafe min duk abin da na maka. Wallahi na tabbata duk gidanmu babu mai mana abu tsakani da Allah kamar kai. Abin da ya faru a baya ma sharrin shaiɗan ne ka gafarce ni. Insha Allahu ba zan sake ba wallahi yanzu ina tare da kai 100%. Ya Umar ya katse shi da faɗin wai Haris me ya faru ne? Ni fa baka mun komai ba wallahi. A'a yaya na maka wallahi. Dan Allah kar ka ce ban maka komai ba idan ka ce haka zan ɗauka ba za ka yafe min ba. Shikenan Haris na yafe maka. Har ma sauran dama ni ban riƙe kowa a cikinku ba sai dai ina son ku ringa fahimtar meye rayuwa a kowane yanayi. A kowane yanayi ta zo gare ku. Wallahi ya Umar na gane kam yanzu. Jiya na je wajen ya Abubakar akan ya bani ₦10,000 na karɓar result ɗina amma shi ne ya hau ni da masifa. Wai ba shi da shi, shi ma so muke mu karya shi kamar yadda muka karya ka, karayar arziki ta same ka. Karayar arziki ta same ka, yanzu fa nauyin kayan ɗakin Mufida yana kansa. Shi wallahi ba zai iya da fitinar mu ba, mu da su mama. Ya Umar ya kuma katse shi da sauri. Haris, ban gane ba. An saka wa Mufida ranar aure ne da har aka fara maganar kayan ɗakinta? Inna da Haris suka kalli juna cikin mamaki har haɗa baki suke wajen faɗin. Kana nufin baka sani ba? A hankali ya Umar ya kaɗa kansa tamkar ƙaramin yaro. Sallalami Inna ta fara tana tafa hannu, o ni Binta, wannan wace irin rayuwa ce haka? Su yaya Kabiru suka ɗauki duniya ne? Amma fa ranar da aka kawo kuɗin da na je ban ganka ba sai da na tambayi maman taku. Shi ne ta ce an faɗa maka amma ka ce aiki ya maka yawa. Abubakar ya wakilce ku tunda shi ne babba. Shekaran jiya kuma da za a saka rana ma sai da na yi magana. Na ga babu kai, babu iyalanka. Nan ma ta ce an faɗa maka har ma ka zo. An saka rana wai ka tafi saboda Asma'u ba ta jin daɗin jikinta. Wani huci mai zafi iya Umar ya shiga furzowa daga bakinsa idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Ya kaɗa kansa yana ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin hakan mama ta ƙwala ma Hasiya kira ta ce ta kawo ruwa mai sanyi. Sai da ya Umar ya sha sosai sannan hawaye suka fara gangarowa a kumatunsa masu zafi kuwa. Babu wanda ya hana shi don hawayen za su saka zuciyarsa yin sanyi ta rage nauyin da ta yi. Haris ma hawayen yake yi don shi ma ya fara fuskantar matsala irin ta ya Umar a wajen mama da Abba. Kullum sai ta masa gori bai taɓa yi musu komai ba ita da Abba. Inna ta ce ya isa haka. Ku yi haƙuri ku ci gaba. Dama iya ku yi haƙuri ku ci gaba da ma iyayenku addu'a kun ji komai zai zama labari. Ya Umar ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin babu komai mama ya wuce. Amma yanzu wane wata aka saka bikin Daga wane wata aka saka bikin Hamida? Nan da wata 5 ne Umar ka ji? Murmushi ya ce Allah ya kai mu inna kuma insha Allahu ba zan nuna musu na san komai ba. Kai ma Haris, kar ka nuna ma kowa ka sanar min.
Haris ya jinjina masa kai kawai. Daga nan mama ta musu nasiha da nuna musu mahimmancin zumunci da kula da juna. Haɗin kansu su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Su duka nasihar ta shige su da kyau. Suka yi ta ma mama godiya. Ya Umar kuma ya faɗa musu shi ma alkhairan da ya samu a yau ɗin da duk abin da ya faru. Farin ciki sosai suka shiga yi, Haris har da rungume ya Umar, shi ma ya rungume ɗan uwansa suna farin ciki. Bayan sun nutsu, ya Umar ya ce to don Allah su binne maganar a nan kar kowa ya ji. Inna ta ce hakan ya yi Umaru. Ko ni ban goyi bayan wani ya ji zancen nan ba. Harisu, ka kula ka ji? Insha Allahu Inna babu mai ji wallahi, amma yaya? Tunda za ka fara aiki, zan dawo tsare shagon ba sai Asma'u ta zauna ba. Ba sai Asma'u ta zauna ba. Murmushi ya Umar ya yi, dama ba ya son zaman Asma'u a shagon don yana da tsananin kishi sosai. Godiya sosai da farin ciki ya Umar ya nuna akan abin da Haris ya masa. Daga nan hira mai daɗi suka ci gaba da yi har zuwa wani lokaci suka yi ma Inna sallama suka tafi. Daga nan gidansu suka tafi. Daga falo suka iske su har ya Abubakar da matarsa an baje alawa da biskit ana ta rabo. Ya Umar ya gaida mama cike da fara'a ko kaɗan bai nuna musu komai ba. Ya Abubakar ma suka gaisa. Su ma Hamida da Rafi'a suka gaishe shi. Matar ya Abubakar sai wani cika da batsewa take ita a dole matar mai kuɗi. Ko ta kanta bai bi ba, ya miƙe ya musu sallama. Kowa ya yi mamaki da yau bai zauna hira ba tunda ya ga duk suna nan. Kuma kowa ya san ya Umar da son a haɗu gaba ɗaya a yi hira. Amma yau sai suka ga saɓanin haka. Ga shi ko alawa da biskit ɗin gabansu bai tambayi ko na meye ba. Kuma fuskarsa a sake babu wani alamar ɓacin rai a gare shi. Sallama ya musu ya fice, mama dai ta sha jinin jikinta, haka ma ya Abubakar. Dama shi ne ya zuga mama wai kar a gaya ma ya Umar. Idan ma an gaya masa mai zai musu? Mutumin da ba shi da ko sisi, kayan da ke shagon nasa ba su wuce na 60,000 ba gaba ɗayansu. Da ire-iren wannan misalan ya bige hankalin mama da Abba, ya ce kuma shi ne zai ma Hamida kayan ɗaki. Su su Rafi'a ba su san ya Umar bai sani ba. Amma sun sha mamaki da ba su ga Asma'u ba a wajen saka rana. Daga nan gidansa ya nufa hankali kwance yana tsaye a bakin titi zai tara a daidaita sahu. Har ma ya tsayar da wata suna ciniki sai ga wata ash ɗin mota ta gifta su. Har mai motar ya ɗan wuce sai kuma ya dawo baya. Hon ya ma ya Umar, ya Umar bai ɗago ba don ko kaɗan bai ɗauka da shi ma ake ba. Mai motar nan ya sake yin hon har sau uku, ganin haka mai adaidaita ya ma ya Umar da ke ƙoƙarin shiga magana. Malam, da kai fa mai motar can yake? Da ni kuma? Ya Umar ya magana yana leƙo kansa don tabbatarwa. Hannu kuwa ya ga an ɗago masa, to fa, bara na ga wane ne ina zuwa, babu damuwa. Mai adaidaitan ya faɗa. Ya Umar ya fito zuwa motar, mai mota ya buɗe ya fito yana faɗin, Umar bin Usman, dama rai kan garai. Sosai ya Umar ya zaro ido waje, Yazid, dama kai ne? Cikin farin ciki suka rungume juna, Yazid ya ce, Umar, ina ka shige haka? Na yi nema har na gaji. Na tambaya a majalisa su Alkasim sun ce min su ma ba su san inda kake ba. Yanzu, wai tun da mall naka ya ƙone, ka guje su gaba ɗaya. Murmushi ya Umar ya kawai ya ce, Yazid, wannan ba maganar titi ba ce, ka bari next time idan mun haɗu za mu yi ta, amma yaushe ka dawo ƙasar nan? Wallahi tun sati 2 da ya wuce. Tun da na dawo, kai na fara nema a washe gari, na je gidanka aka ce ai ka tashi. Na tambayi abokai suka ce ba su sani ba. Na je gidan su Lubna na tarar suna biki cikin ikon Allah yanzu. Har zan wuce sai na hango ka. Allah sarki Yazid, yanzun dai ina za mu haɗu? Yanzun dai ina za mu haɗu? Mai babur yana jira na. Wai ina ma motarka na ganka za ka hau a daidaita? Murmushi kawai ya Umar ya ce, Yazid, kai dai babu abin faɗa a bakina. Sai alhamdulillah. Yazid ya jinjina kai, shi kenan sallami mai adaidaitar ka zo mu wuce. A'a, ka je uzurinka, bai kamata na katse maka ba. No, babu inda zan je wallahi, na kai Zuhura gida ne suna wani taro a family ɗinsu. Yazid ya je da kansa ya ba mai adaidaita 500 sannan ya sallame sa. Mai adaidaita sai zabga godiya yake yi ya tafi. Ya Umar kam ya shiga motar Yazid suka tafi su ma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Manha Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin domin jin shin wane Yazid?